Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kamar yadda muka saba, duk sati ranar Laraba muna kawo tattaunawa ko kuma wani tambayoyi da aka yi mana a ƙarƙashin comment ɗin da muka saki bidiyon mu, muna ba da wasu amsoshin waɗanda mutane ba su gane ba ko kuma inda ya shige musu duhu, mu musu bayani. Insha Allah a wannan karan za mu riƙa ɗaukar kuma mu gani duk a sati wani jarumi ne ya bajinta a cikin wani fim namu mai suna Izzar So. Za mu yi bayani a kansa kamar yadda na ga mutane sun yi maganganu akan wasu jarumai da suka musu bajinta a wannan satin da ya wuce a cikin Izzar So Takun Farko episode 6. Kafin mu ci gaba, ku jira mu. Masha Allah, kafin mu tsunduma cikin shirin sosai, ina so in yi amfani da wannan dama in yi godiya ga makallatanmu na fim ɗinmu mai suna Izzar So Takun Farko. Bisa ga yadda na ga ana ta comments, mutane wannan episode ɗin na shida ya musu daɗi sosai. Wasu suna faɗin ai sun ma daina kallo, amma yanzu sun dawo suna kallo. To alhamdulillah, masha Allah. Abin da ma muke so mutane su gane shine da abin da muke yi don ku muke yi, kuma sannan shi fim dama ba lalle ba ne ba a yi maka abin da kake so a lokacin da kake so. To amma mun riga mun san tunda dai ga abin da muke yi kuma ga layin da muka ɗauko, mun san cewa ko da mun yi ma mutum ba daidai ba, akwai lokacin da za mu zo gabar da za mu yi ma mutum daidai. Saboda haka muna godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka yi mana godiya, don ba za mu iya kiran sunayensu ba gaskiya kai tsaye don suna da yawa. So ina so in yi amfani da damar ne in yi ma kowa da kowa godiya waɗanda suka mana fatan alkhairi kuma suka ci gaba da mana addu'a akan wannan fim namu mai suna Izzar So Takun Farko, musamman wannan episode ɗin na shida. Na gode. To masha Allah, wanda za mu yi ɗan tambihi akai kuma za mu amsa tambayarsa ko kuma za mu yi ɗan bayani akan comment ɗin da ya mana shine wani Malam Laminu Injiniya. Ya ce, "Wallahi ni ma Umar Hashim ka sa ni kuka." To, abin da ya sa Umar Hashim ya wannan kukan a cikin fim ɗin Izzar So ba komai bane ba, saboda mun duba yanayi yanda al'umma suke ciki na wannan ƙasa tamu, kuma muka yi ƙoƙari mu ba da irin tamu gudunmuwar ta ɓangaren sana'armu. Shi sa muka yi wannan, domin al'umma muke yin wannan fim. Saboda haka ya kamata idan wani abu yana damun al'umma mu fito da shi fili, mu gaya ma al'umma, kuma mu ba wa shugabanni shawara da malamai yanda za a yi maganinsa. Ba don komi ba yasa a Umar Hashim yawan nan kukan, saboda abin ne shi ma yanda yake damun talakan wannan ƙasa, shi ma abin yana damun shi. Dalilin da yasa ya wannan kukan kenan, ba don wani abu ba. Kuma alhamdulillahi, a cikin hukuncin Ubangiji mun ga shugabanni sun fara ɗaukar mataki akan irin waɗannan mutanen masu sayayyar kayan abinci su je su ɓoye a store store, sai ya tsada su fito da shi. Na gani a jihar Kano an fara irin wannan aikin, kuma muna fatan nasara a kai, kuma muna yi ma shugabanni addu'a Ubangiji Allah ba su nasara akan wannan ƙudiri nasu. Kowace jiha ma ta ɗauki irin wannan salo na jihar Kano, duk wanda ya sai kaya ya ɓoye domin ya tsada, a je a fito da shi domin a sayar ma al'umma a kan farashi mai sauƙi. Muna godiya da wannan comment da kai mana, Malam Laminu Injiniya. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske.
Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba? Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta? Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani, mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2, garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire, za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar Gidan Kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya. Kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi. Domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila. Domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, komun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, komun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci.
Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai, a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno,
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
To masha Allahu, yanzu kuma kai tsaye za mu shiga a cikin wasu jarumai da ake commenting a kansu, musamman waɗanda suka burge mutane a cikin wannan episode ɗin kashi na shida. Kamar wannan user ne babu suna a ciki ce, "Hajara is more than FBI. She is an intelligent intellectual. I love her." To kaga kenan a duk da babu suna a sunan wanda ya wannan maganar, abin da yake nufi shine Hajara ta burge shi saboda ta yi play role ɗin da ta yi ya burge shi, kuma ko mace ce ko namiji ba a don't know, ban dai sani ba. A ƙarshe ya ce ko ta ce "I love her." So wannan yana nuna cewa kenan Hajara ta burge shi ko kuma ta burge ta. So abin da ya sa ko ga ta yi wannan namijin ƙoƙari ba komai ba ne, duk role ɗin da aka baka aka ce ga abin da zaka yi, to kai kuma effort ya rage naka wurinka wanda zaka ga ka ƙara ƙayata wannan role ɗin, ka yi abin da ya kamata ka yi, ka yi abin da zaka burge 'yan kallo. Shine abin da Hajar ta yi a wannan episode ɗin na Izzar So takun farko episode 6, shi sa mutane suke ta magana akan ta. Wani kuma ya ce, masha Allahu, Malam Umar Hashim, Ubangiji Allah ya ƙara soyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya ƙara mana soyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, da mu da kai da kowa da kowa, in dai mutum musulmi ne. Muna godiya da fatan alkhairi da kuke mana da kuma commenting da kuke yi mana akan wannan shiri namu na Izzar So. Insha Allahu kuma a nan za mu tsaya, sai idan Allah ya kai mu wani satin za mu duba mu zaƙulo wasu comments ɗin manya-manya wanda ya kamata mu ba mutane amsa, ko kuma inda muke ganin cewa ya shige musu duhu ba su gane ba, za mu fahimtar da su, mu wayar musu da kai a cikin wannan shiri namu na Izzar So takun farko wanda muke kan ɗauka insha Allahu. Yanzu nan na ci karo da wani, ba na so a gaskiya ba ma so a Alhaji Matawalle ya koyi malam, a gaskiya ba ma so Alhaji Matawalle ya kori Malam Umar Hashim. To bayan Allah ba korarsa yayi ba, kawai dai dan wannan dan tarnaƙin da ya haɗa su akan maganar siyasa shine yasa mai girma Matawalle har ya kai shi zuwa asibiti, kuma cikin hukuncin Ubangiji da ya farfaɗo ya ce babu wanda yake so fara gani sai Malam Umar Hashim, kuma ya gaya masa ainihin abin da yake cikin ransa, amma ba wai ya kore shi ba ne ba. Saboda idan ku duba za ku ga Hajiya Habiba ta tambayi Malam Umar Hashim, kuma Malam Umar Hashim ya gaya mata cewa mai girma Matawalle ne ya kore shi, ita kuma ta ce ba zai taɓa yiwuwa ba. To amma mu tara, mu kasa, mu jira, mu tsare a kashi na bakwai idan Allah ya kai mu wani satin ranar Lahadi da ƙarfe 8 na dare, za mu ga abin da zai faru tsakanin Alhaji Matawalle da Malam Umar Hashim da Habiba da ma duk wanda yake cikin wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku Umar Hashim a koda yaushe.